Iran ta ce tattauna nukiliyarta da Amurka ba ta da wani amfani sanadiyar harin da Isra'ila ta kai mata. Shugaba Trump na Amurka ya ba da umarnin dakatar da kaman bakin haure a wasu wurare na ƙasar. Sojin Mali sun sanar da halaka 'yan awaren Azawad 10 masu gwagwarmaya da makamai. Harin ramuwar gayya da Iran ta kai wa Isra'ila da safiyar wannan Asabar ya halaka mutane uku, tare da jikkata wasu da dama a biranen Jerusalem da Tel Aviv, inda hukumomin Isra'ila ke ci gaba da gargaɗin 'yan ƙasar da su nemi mafaka. Tun farko Isra'ila ce ta fara kai wa Iran hari a kan cibiyoyin nukiliyar ta, tare da halaka manyan hafsoshin tsaronta cikin daren Alhamis zuwa wayewar garin Juma'a. Kuma ta ci gaba da kai farmaki da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Mafarin buɗe ƙofar wani sabon rikici a tsakanin ƙasashen biyu da suka jima suna adawa da juna tsawon shekaru. A wani jawabi da jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya gabatar wa al'ummar ƙasar ranar Juma'a, ya ce ba za su saurara Isra'ila ba sakamakon munin abin da ta aikata musu. Shi kwa jakadan Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya Amir Sa'id Iravani ya ce mutane 78 ne suka rasa rayukansu zuwa yanzu, yayin da sama da 320 suka samu raunuka tun bayan da Isra'ila ta fara kai musu harin. Iran ta zargi Amurka da goyon bayan harin da Isra'ila ta kai mata, sannan kuma ta ce tattaunawar yarjejeniyar dakatar da kera makamin kare dangi na nukiliya da take yi da Amurka ba ta da wani amfani. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar ta bakin mai magana da yawunta Ismail Baghaei ta ce Amurka ta nuna fuska biyu, inda a gefe guda take tattauna cimma maslahar jingina kera makamin nukiliya da Iran, amma a ɗaya gefen kuma ta goyi bayan harin da Isra'ila ta kai mata. A gobe Lahadi ya kamata a gudanar da ganawa ta shida tsakanin wakilan Amurka da na Iran a birnin Muscat na ƙasar Oman. To sai dai babu tabbacin yiwuwar zaman sakamakon barkewar wannan rikici. Da safiyar yau ɗin Iran ta samu nasarar kakkaɓo makaman da Isra'ila ta kai mata hari da su. Shugaba Donald Trump na Amurka ya umarci jami'an hukumar kula da shige da ficen ƙasar da su dakatar da aikin samaman kama bakin haure 'yanci rani a gonaki da otal-otal da ma gidajen sayar da abinci na faɗin ƙasar. Jaridar New York Times ta Amurka ta rawaito ma'aikatar tsaron cikin gida na tabbatar da samun umarnin, wanda aka miƙa shi ga hukumar kula da shige da fice da kuma ta yaƙi da fasakori. To sai dai kamfanin dillancin labarai na Reuters bai kai ga tabbatar da siyancin umarnin ba. Tun a lokacin yaƙin neman zaɓen shugabancin Amurka zango na biyu, Mr. Trump ya alkawarta korar bakin haure da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. To sai dai wannan mataki ya fuskanci kakkausan suka sakamakon yadda ake kame mutanen da ba su taɓa aikata laifin komai ba, musamman waɗanda ke aiki a gonaki da sauran wurare, labarin da ya janyo ɓarkewar zanga-zanga a wasu sassan ƙasar. Labaran duniya kuke saurara daga nan sashen Hausa na DW. Dakarun sojin Mali sun samu nasara halaka 'yan awaren Azawad 10 masu gwagwarmaya da makamai bayan artabin da suka yi da juna a yankin Kidal a ranakun Alhamis da Juma'a, kamar yadda rundunar sojin Mali ta sanar. To sai dai 'yan awaren Azawad sun yi ikirarin kashe tarin sojoji da dama a gumurzun da suka yi a yankunan da dakarun Rasha ke da ƙarfin ikon kula da su. Sanarwar da rundunar sojin Mali ta fitar ranar Juma'a ta ce a ranar Alhamis ta fara kai samame kan tungar 'yan awaren, sannan ta ragargaje su, yayin da su kuma suka yi wa sojojin kwanton ɓauna ranar Alhamis, ko da yake sun mayar da martani. A nata ɓangaren ƙungiyar fafutukar ɓallewa daga Mali don kafa ƙasar Azawad, ta bakin mai magana da yawunta Muhammad Maulud Ramadan, ta ce sun kwato motoci 12 daga hannun sojojin, cikin sa da tankokin yaƙi da na dizal, sai motocin abinci makare da hatsi. Rundunar 'yan sandan India ta ce adadin mutanen da suka mutu sanadiyar hatsarin jirgin saman ƙasar ya ƙaru zuwa 279, wanda ya faɗa birnin Ahmedabad na jihar Gujarat jim kaɗan bayan tashinsa. Jirgin na ɗauke da mutane 242 da ke kan hanyar ta zuwa filin jirgin sama na Gatwick a birnin London, inda fasinja tilo kaɗai ya tsira da ransa bayan dirgowa daga jirgin. Baya ga fasinjojin jirgin da suka mutu, aka zalika wasu 38 sun mutu sanadiyar faduwar jirgin akan gidajensu. Fasinjoji 169 Indiyawa ne, sai 'yan Birtaniya 53, yayin da bakwai suka fito daga ƙasar Portugal, ɗaya daga Canada, sai ma'aikatan jirgin guda 12. To ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai sharhunan labaran.
Wato sharhunan bayan labaran. Jama'a, a saurari lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla. Rahotanni daga zirin Gaza na Falastinu na nuna cewa yankin na dab da fadawa cikin matsalar fari, yayin da aka kwashe kusan watanni 20 ana gwabza yaƙi da Isra'ila a zirin. Ko da yake Isra'ila na shirin samar da wani tsarin shigar da agaji mai cike da cece-kuce. Manufar shirin bata tsaya kan ciyar da jama'a kaɗai ba, har da ƙudurin kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas. To sai dai mutane na sanya aya tambaya kan ɗorewar hakan da ma abin da yake nufi ga mutane sama da miliyan 2 da ke rayuwa a Gaza. Fauziya Dauda na ɗauke da ƙarin bayani.
A yanzu dai ayyukan jin ƙai a zirin Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita sun sake ɗaukar sabon salo, inda samun kayan agajin ya zama sabon fagen daga a yankin. A cikin mako guda, Yasir Abu Shabab ya zama mutumin da aka fi magana a kansa a Gaza, inda yake jagorantar wata ƙungiya da ke gwagwarmaya da makamai mai suna Popular Forces. Ƙungiyar na taka muhimmiyar rawa wajen fitar da tallafin abinci ta hanyar gidauniyar ayyukan jin kai ta Gaza da ke samun goyon bayan Isra'ila, sai dai ana kallanta a matsayin mai haddasa cece-kuce. Rahotanni daga kafafen yada labaran Isra'ila sun ce hukumar tsaro ta cikin gida Shin Bet na ba mayaƙan Abu Shabab makamai a asirance. Inda ake ganin manufar hakan ita ce karya lagon mayaƙan Hamas ta hanyar samun iko da waɗanda za su samu abinci da kuma taimakawa ƙananan ƙungiyoyi kamar irin ta su Abu Shabab ɗin. Jama'a a Gaza na cewa a yanzu rudani da tashe-tashen hankula sun mamaye cibiyoyin ba da agajin abinci, kamar yadda Usaini Shamimi ya ce. A yau mambobin ƙungiyar Yasir Abu Shabab na kai mana harin kwanton ɓauna, idan muka tunkari teku sai su tilasta mana mu tsaya bayan junanmu. Wannan dai na kasancewa ɗaya daga cikin labaran da ake samu na harbe mutane a kusa da cibiyoyin agajin. Gwamman Falasɗinawa ne da aka kashe yayin da suke ƙoƙarin karɓar tallafi. Ana ci gaba da gudanar da bincike domin sanin wanda ke da hannu cikin wannan lamari. Sai dai kuma Isra'ila na ɗora alhakin hakan akan ƙungiyar Hamas, kamar yadda kakakin rundunar sojin Isra'ilar ya bayyana.
Those distribution centers. So what can they can do?
A waɗancan cibiyoyin samar da kayan agajin, shin me za su iya yi ne? Da farko sun kai hari waɗannan cibiyoyin, sannan suna son su dakatar da mutanensu daga zuwa wurin. Amma ta wace hanya? Ta hanyar harbe su da kuma yaɗa labaran ƙarya.
Second, they are spreading fake news.
Ko a ranar Alhamis, gidauniyar ta Gaza ta zargi Hamas da kashe Falasɗinawa ma'aikatanta, ta kuma yi ikirarin cewa Hamas ta yi garkuwa da wasu ma'aikatan agaji. Ƙungiyar Abu Shabab dai ba ita kaɗai ce ƙungiyar da ke gwagwarmaya da makamai a Gaza ba, sai dai ƙwararru na cewa hakan ka iya kaiwa ga ƙarin matsaloli. Ana ganin idan har Isra'ila ta cimma haƙarta na raunana Hamas, za a iya kawo ƙarshen ƙungiyar, sai dai kuma idan ta gaza, hakan ka iya haifar da ƙarin rikici da wahala ga rayuwar miliyoyin mutane da ke ƙoƙarin ganin sun rayu.
A gaida Fauziya. To har yanzu muna yankin na Gabas ta Tsakiya, inda ƙasar Iran ta sha alwashin ɗaukar fansa bayan harin da Isra'ila ta kai mata wanda ya halaka manyan kwamandojinta da ma lalata cibiyoyin nukiliya. Sai dai Firaministan Isra'ila ya ce zai ci gaba da kai waɗannan hare-hare. Akan wannan sabon rikici na Iran da Isra'ila, abokin aiki na Muntaka Ahiwa ya tattauna da wani ɗan Najeriya mazaunin Iran, Dr. Sadiq Aliyu, don jin halin fargabar da suke ciki, wanda ya ce sun jima da tunanin yiwuwar barkewarsa.
Wannan faɗa dama an san dole ne za a zo irin wannan gaba tun ana yin na musayar yawun baki a kuma na operation kamar ta bakin na tajawo a kan cewa wannan sun taɓi ne, kuma za a ci gaba zuwa kwanaki da za su biyo baya har sai sun kawar da yunkurin Iran na samun makamashin nukiliya da kuma makamai masu cin dogon zango, wanda kuma Iran ta riga ta bayyana shirin ta na zaman lafiya ne.
To idan aka yi la'akari da ƙwarewar da Isra'ila ta nuna ɓangaren tattara bayanan sirri da yiwuwar ci gaba da kai wa cibiyoyin nukiliyar Iran hare-hare, wasu na ganin kamar haka na iya haddasa barna mai yawa musamman akan al'ummar ƙasar ta Iran baki ɗaya, idan muka yi la'akari da abin da ya taɓa faruwa a Japan da Amurka ta afkawa cibiyar Hiroshima da Nagasaki da hare-hare.
A abu ne mai wahala a ce misali an iya tarwatsa ta kuma an irin lalata ta gaba da har za ta iya samar da wata barna da za ta shafi al'umma, saboda idan ka dubi geography location na Iran za a ga strategic place ne, wurare da yake da hill and valley sosai da kuma wato duk wanda yake kasan zai fahimci haka. Ko iya wannan kawai ya isa ba wurin kariya, sannan kuma su Iraniyawa Kamar da aka suna da fasaha na gini, ba za su iya yin irin wannan ginin ya zamanto ta yadda kawai idan an zo an kawo hari shi ke ya tarwatsa wajen ba. In ka duba misali bayanin shugaban IAEA ya bayyana kan cewa sai magana da gwamnatin Iran din, kuma sun tabbatar musu kan cewa babu wani leaking na radioactive da aka samu. Kuma kafin a kawo wannan harin ai su kansu Amurka sun fitar da bayanai kan cewa a yayin da wuraren suke ƙarƙashin ƙasa da sai possible a ce hari ɗaya ko biyu misali ya iya lalata wurin gaba ki ɗaya.
To wannan fito na fiton da ya bayyana zahiri, Iran dai za ta ci gaba da kai hare-hare, kamar me kake ganin zai iya biyowa baya?
Eh to, tunda dai yanzu misali an samu misali bayanai na Allah wadai da wannan hare-haren, wanda kuma ana ganin ya saba ƙa'idoji na diplomasiya, kuma ana dab da ana ci gaba da zama kan wannan tattauna na sai suka yi wannan abin. To abin da aka san dole za su yi yanzu, za su bayar da martani, kuma wataƙila su ba su ci gaba da yi a haka dai za a ci gaba da yi, wataƙila kuma lamarin a samu bakin zare kuma a koma bakin tattaunawa.
Wasu na tunanin Iran ɗin nan ta san fa za a kai mata hari, kuma me yasa take rikicin da ya nuna misali kamar ita za a fi yi wa illa?
Kamar kasuwa ne, akwai asara akwai riba. Suna ganin maslaha ta shine a ci gaba da wannan gwagwarmayar da suke da Isra'ila. Sun ne suke ganin kawai Isra'ila su suke barazana ga zaman lafiyar Gabas ta Tsakiya. Yaƙi kuma tana iya cin kowa misali. Su kansu Isra'ila an kashe musu sojoji da yawa a Gaza, wasu an gurgunta su. Wannan wani abu na ɗabi'a na yau da kullum da ake samu a yaƙi.
To ya kake kallon wannan rikici zai iya shafar makomar yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya haka?
Zai iya shafan ɓangaren tattalin arziki kamar tashin gangan mai a duniya, tunda a wurin da yake da sarƙaƙƙiya ne ake wannan yaƙin. Sannan kuma ta wani ɓangaren zirga-zirga zai wahala ta wajen. Sa'annan kuma zai iya janyo misali ƙawayen Isra'ila su shiga, suna so ko ba sa so, haka kuma masu goya bayan Iran su ma su shiga. To zai iya kasancewa babban yaƙi ba kamar yadda ya kasance tsakanin Gaza da Isra'ila ko kuma Isra'ila da Yaman ba.
Dr. Sadiq Aliyu kenan, ɗan Najeriya mazaunin Iran. A nan kuma masana lafiya da al'umma na nuna damuwa kan yadda tsadar kula da lafiya ke barazana ga harkokin kiwon lafiya a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, sakamakon yadda mutane ke gaza zuwa asibiti don ganin likita. Sai dai akwai wasu mahukuntan yankin da suka ɗauki mataki na sauƙaƙewa al'umma wannan matsala don agazawa jama'a da ke cikin tsananin buƙata. Ga Alamin Suleiman Muhammad da ƙarin bayani.
Matsalolin tattalin arzikin ƙasa da hauhawar farashin kayayyaki sun haifar da ƙarin farashin magunguna da gwaje-gwajen lafiya da ake yi da sauran hidimomin asibiti da yasa 'yan Najeriya da dama ba sa iya zuwa asibitoci domin samun kulawar lafiya. Yanzu haka mutane da yawa sun fi zuwa shagunan sayar da magunguna domin sayan magani ba tare da umarnin likita ba, inda wasu suka gwammace amfani da magungunan gargajiya don samun lafiya. Manya-manyan asibitoci kamar asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri da ke da ƙwararrun likitoci waɗanda ake ribibin zuwa daga yankuna daban-daban don samun kulawar lafiya da suka yi tsauri, yanzu abubuwan sun yi sauƙi saboda tsadar da harkokin lafiya suka yi. Malam Muhammad Ibrahim da ya shaida ganin wannan matsalar.
Akwai wata yayarmu da aka kawo ta a ƙauye ba ta da lafiya. Wallahi, wallahi aka rubuta mana magani, muka je muna neman kuɗin, wallahi muka buga muka buga 5,000 wannan ya gagare mu. Haihuwa ce ba yi dace ba ma ɗan ya rasu a ciki ya mutu.
A cewar Malam Ismail Muhammad, yanayin na kashewa mutanen karkara gwiwa ganin dama ba su gama fahimtar amfanin asibitocin ba.
Al'umman mu na ƙauye dama can ba su damu da me asibitin ba. Yanzu ne suke ƙoƙarin ake ta wayar da su suke zuwa asibitin. Dama can ƙarancin zuwa su asibiti yana kawo al'umman mu na ƙauyuka suna samun mutuwa da sauransu, musamman mata.
Masana harkokin kiwon lafiya kamar Dr. Yusuf Audu Misau, ƙwararren likita kuma malami a sashen koyar da aikin likita na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke garin Bauchi, na cikin masu nuna damuwa kan yadda mutane ke fama da rashin zuwa asibiti saboda rashin hali.
Da dama daga cikin maganin da muke amfani da shi a Najeriya ba a nan ƙasan ake yin su ba. To wannan dogara da aka yi akan maganganuwa da ake shigowa da shi cikin ƙasanmu kuma da karyewan darajar kuɗi yasa yana da wahala ƙwarai da gaske talaka ya iya sayan magani.
Yanzu a maganin da shekara 10 za ka siya ₦3,000 yanzu ya zama ₦30,000.
To sai dai hukumomi da ɓangaren gwamnatoci na cewa suna ɗaukar matakai na sauƙaƙe matsalolin tsadar kula da lafiyar domin mutane su samu sauƙin zuwa a duba su. Dr. Baba Waru Goni shine shugaban asibitin koyarwa na jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu, ya yi bayanin matakai da ake ɗauka na sauƙaƙe harkokin lafiya ga al'umma.
Akwai tallafi wanda gwamnati ta yi ta musamman ta inshora ta lafiya ma'aikata, musamman ma waɗanda suke jiha da kuma ƙananan hukumomi. Lokacin da mutum ya zo asibiti ko iyalansa, in ya buƙaci a gansa, dudu abin da zai cire aljihunsa ya kashe, zai kashe kashi 10 ne cikin 100. Mu kuma a ɓangaren mu na asibiti mun buɗe wani asusu ne na nan asibitin koyarwa ta jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu, ana tallafawa mutane da ba su da hali. Duk wanda ya zo asibiti muka lura cewa ba shi da hanyar da zai taimaka kansa, to akwai kwamiti na wannan asusu za su je su tantance su tabbatar da hakan. Ba za a ba mutumin kuɗi ba, amma gwaji da aka rubuta masa za mu biya asibiti, in ma tiyata za a masa za a biya, amma magani ne aka rubuta masa za a saya masa.
Masana kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin hana taɓarɓarewar harkokin lafiya da kuma tabbatar da cewa kowa na samun kulawar lafiya mai arha da inganci. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Ƙasar Faransa ta gargada al'ummar ta mazauna ƙasar Kamaru da su yi takatsantsan wajen gudanar da harkokinsu na rayuwa, sakamakon barazanar da ƙasar ke fuskanta ta tabarbarewar sha'anin tsaro a dalilin zafafar hidindimin siyasa. Wakilinmu na Duwala, Zakar Sadu, ya aiko mana da rahoto a kai.
Wannan damuwar wani ɓangare ne na yanayin da ke tattare da rigingimun siyasa da tashe-tashen hankula a yankuna da dama a Kamaru da kuma 'yan adawa ke yin cir da rashin gaskiya a tsarin zaɓukar ƙasar. Akan haka ne gwamnatin Faransa ta bakin ofishin jakadancinta da ke birnin Yawunde ta buƙaci 'yan ƙasarta da su kasance shirin kota kwana idan har aka samu tashe-tashen hankula. Muhammad Bashir Ladan, ɗan jarida, ya ce Faransa ta ɗauki wannan mataki saboda kare harkokinta da ke Kamaru.
Faransa a duk inda take da hakokinta, take da wasu interest ɗinta, za ta buƙaci a ce an kare mata wa'annan hakokin. Ko da waye ya zo ya ci zaɓen, inda ya zama na cewa mutum ne wanda shi zai iya kare musu hakkinsu, ya kare musu duk abin da ke nasu na riba a cikin ƙasar, to daidai ne za su tsaya a hakan.
Shugaba Paul Biya, wanda yake kan mulki tun 1982, ana zarginsa da mulkin kama karya baya ga shekarunsa da suka sace 90. Ga Zakari Abdu, mai bincike a jami'ar Duwala, ya ce ba karon farko ba ne da Kamaru ke fuskanta irin wannan barazana na tashin hankali a lokutan zaɓe.
Barazana ce wanda take samuwa a lokacin da zaɓe take zuwa ƙasa. Yau ma ya tsallake ma ƙasashen Afirka, ya je duk nahiya. Don kaga a ƙasan Turawa ma, a can har a Amurka ma an samu, musamman bayan an ba da sakamakon zaɓe, kuma musamman a lokacin zaɓen shugaban ƙasa.
Wannan sanarwar gwamnatin Faransa ta bakin jakadanta da ke Kamaru na zuwa ne daidai lokacin da 'yan adawa ke fargabar sake gudanar da zaɓen shugaban kasa wanda tsarin yake cike da kurakurai. A ɓangare guda akwai rikici a yankunan arewa maso yamma da kudu maso yammaci masu magana da turancin Ingilishi. Haka zalika akwai tabarbarewar tsaro a yankin arewa mai nisa sakamakon hare-haren Boko Haram. Rashin samun daidaituwar kawuna tsakanin 'yan siyasa ɓangaren 'yan adawa da masu mulki a ƙasar ya dangane da kan fasalin tsarin zaɓe, musamman ma zaɓen shugaban ƙasa da hukumar zaɓe ELECAM ke shiryawa na tasiri a rigingimu da ake samu bayan zaɓe. Wannan sanarwar gwamnatin Faransa ta bakin jakadanta da ke Kamaru bai zo wa galibin 'yan Kamaru da mamaki ba, musamman ma Ismail Muhammad ta ƙungiyar farar hula ya ce.
Ya ɗau asali ne a yanayi na tashin hankali da Kamaru take ciki, musamman a wannan lokaci da zaɓe ya karato. Lokaci da ake tsammanin cewa ya kamata a samu sanji, duba da wato shekarun shugaban ƙasa Paul Biya da yanayin lafiyansa da kuma ce gajiyan da yake ciki, wanda ake ganin bai kamata ta sake sanya takararsa ba.
Wannan mako ne shugaban jandarmomin ƙasar Faransa ya ziyarci Kamaru inda ya gana da ministan tsaro. Makonni 2 da suka gabata, jakadan Faransa a Kamaru ya gana da ministan harkokin cikin gida inda suka yi magana akan zabuka masu zuwa domin ganin cewa 'yan Kamaru na ciki da na wajen ƙasar sun zaɓi wanda suke so cikin kwanciyar hankali. Zakari Sadu, DW Hausa, daga Duwala.
To daga Kamaru sai jamhuriyar Nijar, inda shekara guda bayan ibtila'in ambaliyar ruwa da ya afka wa birnin Maraɗi, kuma ya sanadiyar asarar rayukan jama'a da dama da ma dukiyoyi. Yanzu haka hukumomin jihar sun ɗauki matakin wayar da kan al'umma a matsayin rigakafi.
Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilin Salisu Kaka.
Mai zurfin ido Hausawa suka ce wai da wuri yake fara kuka. Hakan ne yasa kuma ta la'akari da halin da jama'ar wasu unguwannin birnin suka shiga.